Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan likitoci kashi na biyu. A razana mai gari ya ɗago, sai lokacin idonsa ya sauka akan fuskar surukarsa. Ya fito daga ƙarƙashin gadon a guje, yana zuro kai ya ga Laraba ta ƙwalla wata irin ƙara ta yanke jiki ta faɗi. Daga mai gari har ragowar mutanen garin da suke leƙowa, tsaye suka yi suna kallonta. A aka rasa wanda zai tunkare ta balantana yunƙurin tashinta. Laraba ta ɗan jima a haka, sai kuma ta fara buɗe idanunta a hankali tana salati. Ta kuma tashi zaune tana kalle-kalle kamar mai neman wani abu. Can kuma ta ce, "Kai, wa ya kawo ni nan?" Gaba ɗaya suka yi shiru. Ta tunkari wurin mai gari a ɗan razana tana tambayar, "Mai gari, me nake yi a nan?" Baki na rawa mai gari ya ce, "Ni ma tambayar da nake son na miki kenan. Amma yanzu ki fara zuwa gida tukunna." Laraba ta saki murmushi a fakaice ganin yadda duk ya burkice. Sannan ta fito ta nufi hanyar gida. Kamar sun ga sabuwar halitta haka mutane suka dinga bin Laraba da kallo. Ita kuwa ta maze, tana tafa tana hura hanci tana buɗe kafaɗa har ta je gida. Baba Ina na shiga gida kai tsaye ɓangaren sa ya nufa. Dan daga bakin ƙofa ya tsaya ya gyaran murya yana haɗe fuska. Lokaci ɗaya yaran suka fara shiga taitayinsu, iyayen kuma suka shiga tsawatarwa 'yan ƙananan 'ya'yansu. Lare ke da girki a rana, a tsakar gida ta ajiye tukunya abincin rana, sai ƙanana da manyan kwanuka birjik a gabanta. Waɗansu ƙananan yara kusan su huɗu waɗanda ba su wuce shekara 1 ba zuwa da rabi. Biye a cikinsu riƙe da kwanuka suna kukan yunwa suna kama zanin Larai. "Gaskiya Indo ba kwa kyauta mini. Da wanne zan ji? Da aikin abinci ko kuma da yaran nan? Ke kula za ki janye mini su ne don ubanki?" Ta ƙarasa magana a fusace, ta fusge kwanukan a hannun yaran. Baba Ini ya ƙare wa tukunyar kallo, sannan ya ɗan matsa gabanta a kausashe ce, "Ke Larai, satan min abinci kika ƙara akan wanda na baku ne? Na ga kin ɗora wannan rafkekiyar tukunya?" Jiki na rawa Larai ta buɗe tukunya tana faɗin, "Mai gida, tukunyar girkin ce ta ɓule, shi yasa na ɗora wannan." Leƙa tukunyar yayi, ya hango abincin can ƙasan tukunya, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya wuce ɗakinsa. Mukulli ya sa ya buɗe, ya ɗauko wata ‘yar madaidaiciyar tukunya ya miƙa mata, yana daga tsayin ya ce, "Maza ɗumama min wannan miyar." Da sauri Larai ta karɓa ta ɗora akan murhu. Baba Ini ya koma kan benci ya kasa ya tsare, yana ganin yadda take rabon abincin. Kowane kwano idan ta ɗauka bai fita ya fita ludayi ɗaya da rabi ba, saboda idan da sabo sun saba, a kullum abincin baya isar su. "Mai gida, a zuba maka kana marmarinsa?" Larai ta tambaya tana gyara goyon fure da ke bayanta. "A'a, ku ci kawai," Baba Ini ya furta a daƙile. Larai ta ɗebi ragowar wanda ta rage masa cikin murna ta shiga ƙara kwananta. "Ke Larai, wallahi son zuciyarki yawa gare shi. Ba za ta saɓu ba wallahi. Sai kin ƙara wa kowa." Hansatu ta yi carab ta yi magana ganin abin da Larai ɗin ke yi. Babu yadda ta iya ganin Baba Ini yana wurin. A dole ta shiga ƙara kowane kwano. Bai dai fi cokali ɗaya-ɗaya ba. Bayan ta gama ta ce kowa ya ɗauka. A guje yara da 'yan matasan cikinsa suka ɗauka da sauri. Wasu tun a tsaye suka fara zuba loma duk da abincin yana ƙona su. Ƙamshin ɗumamen miyan ne ya fara dukan hancinsu. Larai ta sauke har za ta kai masa ɗaki. Baba Ini ya ce ta kawo gaban bencinsa ta ajiye. Abu da ke da tsohon ciki wani irin kwaɗayi ya taso mata. Kwanan abincinta ta ɗauka ta ƙarasa wurinsa cikin marairaicewa ta ce, "Don Allah mai gida, ko ‘yan miyan nan ce, ka taimaka ka yafa mana in ci, ko na samu sauƙin abin da nake ji. Wallahi kwaɗayi ne ya addabe ni." Wani banzan kallo Baba Ini ya mata kafin ya ce, "Cewa aka idan biki ci ba za ki mutu?" Abu ta yi saurin girgiza masa kai. Ya sake haɗe fuska yana faɗin, "To yanzu baƙin cikin wanda zan ci kike yi? Idan kuma bana cin mai maiƙon, ta ya zan iya samun ƙwarin jikin nemo muku abincin da kuke ci?" Abu ta haɗe miyau tana kallon farantin da Baba Ini ya zuba miyar da ƙirjin kaza. Sai da ya rufe tukunya ya miƙa Larai ta mayar masa ɗaki. Sannan ya ce, "Wallahi ba don cikin jikinki ba, da idan biki matsa daga kaina ba sai na sheme ki. Dubi yadda kika wani ɗebo min fuska kamar an matse lemon tsami." Babu yadda Abu ta iya, haka ta ja jiki a sanye ta koma ƙofar ɗakinta ta zauna. Ƙaton biredi ya ɗauko ya gutsira, sannan ya mayar, ya saka kwaɗo ya rufe ɗakinsa. Kan bencin ya koma, ya fara yaga biredin yana dangwalawa da miyar. Daga yaran da suke wurin har iyayensu, banda haɗiyar yawu babu abin da suke. Wani ɗan ƙaramin kwanon sha ya buɗe, kusan cike yake da nono.
Ya zura hannu a aljihu ya zaro wani ƙullin maganin ƙarin kuzari da ya saya a daren rana. Ragowar ƙullin ya kunce, ya zuba, ya jujjuya ya ajiye shi a gefe. Ya ci gaba da yagar kaza yana dangwala buredi da miya. Baba Sale sai da ya gama loda dukkanin magungunansa a cikin mota, sannan ya koma gida domin ya yi wa ɗan Bishir sallama tafiya yawon tallan magani. Yana shiga sashensa, ya samu ɗan Bishir yana tsanyar ihu kamar wanda ake ƙwaƙulewa idanu. Wani irin bugu ƙirjinsa yi, kamar wanda ya tozali da gawan mahaifiyarsa. A hargitse ya janyo ɗan Bishir, ya rungume, yana jin zuciyarsa tana zafi. Ya ce, "Ɗan Bishirina, waye ya taɓa ka? Me aka yi maka?" Ɗan Bishir ya sake narkewa yana wani tale baki irin na shagwababbun yaran da aka sangarta. Ya ce, "Inna, inna ce ta dungure mani kai, wayyo Allah na." Jikin Baba Sale har wani karkarwa yake, saboda a duk duniya idan da abin da yake ɗaga masa hankali ganin kukan ɗan Bishir ne. Ya nuna Uwale idanu cike da masifa yana faɗin, "So nawa zan ce ki daina zalunta yaron nan Uwale? Ke wace irin uwa ce kamar ba ke kika haife shi ba? Tsabar rashin imani? Wallahi ba dan kin ci darajar ke kika haife shi ba, da yau ɗin nan sai ranki yayi mummunan ɓaci." Ran Uwale ya gama ɓaci, ta nuna masa randar ruwan da suke sha. Ta ce, "Wallahi mai gida, wannan abin da kake yi ba soyayya ba ce, ɓata tarbiyyarsa kake yi. Duba fa randar ruwan shanmu, ita ya ɗauki omo ya je ya zazzage mana a ciki. Dan na dungure masa kai kake wannan tijara? To wallahi na gaji, na gaji da wannan abin da kake mini. Kai kuma don ubanka koyau ka ƙara min irin wannan ɓarnar sai na dungure maka kai." Uwale ta ƙarasa magana tana sakar wa ɗan Bishir ƙozo a ka. Wata irin gantsarewa yana canyara ihu kamar wanda aka caka wuƙa. A fusace Baba Sale ya kai wa randar duka, ta ba da pus. Ruwan ya malale a tsakar ɗaki. Cikin ƙaraji ya ce, "Ba dai akan randa zaki illata min yaro ba? To wallahi idan biki da gaske ba, yadda na ragargaje randan nan, ke ma sai na ragargaje ki." Ya yi furucin yana sunkutar ɗan Bishir da zai yi shekara 6 a tsaye. Ya ɗauke shi yana shafa bayansa zuwa kansa yana ta lailaya shi, kamar zai maida shi ciki. Ya rungume shi a ƙirjinsa cike da su. Ya waiga yana wurga Uwale wani mugun kallo. Har lokacin ɗan Bishir bai daina tale baki yana kuka a shagwaɓa ba. Baba Sale ya kalle shi har lokacin zuciyarsa tana zafi. Ya ce, "Me kake so ka ci ɗan Bishiri na?" Ɗan Bishir ya wale baki yana duban mahaifiyarsa tana maka masa harara. Sannan ya ce, "Nama." Baba Sale ya sauke shi yana faɗin, "Dan naman banza ɗan Bishiri, bari na je na yanko maka, na zabi ko kaji?" "Na zabi," ɗan Bishir ya faɗi a sangarce. Harara ya wurga Uwale sannan ya fice daga sashensu. Yana zuwa ƙofar gida ya yi tiris ganin abokinsa Sani yana ba yaro saƙon a kira shi. "Gane na zo a daidai, ya aka yi?" Sani ya ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa, sannan ya sauke idanunsa akan jakar wanzaman da ke rataye a kafaɗar Baba Sale. "Karanka ya kai tsaiko ko Sale? Wai hanni za a kira na cire beli, na yi wa jaririya aski, amma sai na ji labarin kayan min shigar burtu? Alhalin ka san ni ɗan gado ne a harkar wanzanci, ba ɗan taka haye kamar kai ba?" Baba Sale ya tsaki cikin halin ko in kula, kafin ya ɗora da faɗin, "To menene marabar damba da faɗa? Dan kana ɗan gado ka koya min harkar wanzanci, ni kuma na zo Allah ya saka mini nasibi duka customers ɗinka sun dawo wurina, wani abu ne? Wai ma da kake wannan abun? Kai da kake jin kai ɗan gadon ne, ni kuma ɗan taka haye. Ba duka wanzamai za a ce mana ba? Kai da Allah matsa ka bani guri, ni ɗan Bishir ya aike ni. Dan aikensa ya fi mu wannan soki burutsin banzan da kake yi mini." Baba Sale ya raɓe shi ya wuce, ya nufi wurin Sadau mai nama. Bayan fitar Baba Sale, cikin takaici Uwale ta ɗauko zani ta shiga tsane ruwan tana matsewa. Mugun kallon da take jifan ɗan Bishiri da shi ya sa ya saurin ficewa daga ɗakin. Kai tsaye ɓangaren Baba Inu ya nufa, don tun da ya ji shiru ya san abinci suke ci. Ɗan Bishiri irin kwaɗayayyen yaran nan ne da duk abin da suka gani za su ce suna ci, ko da a hannun babba ne. Sangarta da Baba Sale ya masa ce ta sa ya koyi irin wannan mummunar ɗabi'a. A lokacin da ya shiga sashen Baba Inu, da bencinsa ya fara cin karo. Ya hangi Baba Inu a can ƙofar ɗakinsa yana raba yaransa waɗansu ‘yan ƙananan alewa. Ragowar naman kazan da ya gani ya saka hannu ya ɗauka. Ya kai baki ya fara zuge tsokar yana limshe idanu. Sai da ya gama cinyewa tas, sannan ya ɗauki kindirman nonon da Baba Inu ya zuba magani ya ɗaga kansa ya ɗaɗɗake. A shagwaɓe ya wurgar da kwanon ƙasa bayan ya shanye, ya ɗauki ƙashin kaza ya fara tauna. Ƙara jefar da kwanon ce ta ja hankalin Baba Inu da yaran da suke gabansa. Ganin abin da ɗan Bishiri ya sa Baba Inu ya ƙarasa wurinsa ya kai masa duka a baya.
Ɗan Bishir ya tale baki a shagube ya sa kuka, yana yi wa Baba Inu da kuwa haɗi da faɗin
Waka!
Zuciyar Baba Inu ta fara tafasa, ya saka hannu zai dake shi, da ɗan sauri ɗan Bishir ya fita da gudu yana faɗin
Allah ya isa!
Zuciya tana tafasa Baba Inu ya rufa masa baya. Suna zuwa mararraba hanyar da ke haɗa kowa da cikin gidan, ya samu nasarar cafko shi. Bai yi wata wata ba ko ya tsinka mishi mari. A daidai lokacin kuma Baba Sale ya ƙarasa wurin. Ganin abin da aka yi wa ɗan Bishir ya sa shi wata irin zabura a haukace, ya yi kukan kura ya tunkari wurin da suke tsaye.
Jikin Baba Sale har karkarwa yake, ya ƙarasa wurin su ya suri ɗan Bashir da ya wani gantsare yana wani irin ihu da kuka. Rungume shi ya tsama a ƙirjin shi yana lailaya masa baya yana shashafa shi. Ɗan Bishir ya yi lamo yana sauke ajiyar zuciya don duka da Baba Inu ya masa ba ƙaramin shiga saye ba. Baba Inu ya dube su rai a ɓace ce,
Idan ubanka bai koya maka tarbiyya ba, ni idan ka shigo gona ta ladabtar da kai zan yi. Shashashan banza da wofi. Yaro duk ya biya sangarce kamar tasowar gidan goro.
Ran Baba Sale ya sake ɓaci, saboda dama ba ya ƙyale shi ba ne. Yana jiran ya gama lallashin ɗan Bishir ne kafin ya dawo kansa. A hankali ya dire ɗan Bishir, ya sunkuya ya masa raɗa a kunne. Tsaya a nan, zan rama maka kaji ɗan Bishirina. Ɗan Bishir ya kwaɓe baki a shagwaɓe ce,
Da ƙarfi za ka rama mini.
Baba Sale ya gyaɗa masa kai, sannan ya tunkari Baba Inu da ya juya baya yana shirin shiga sashensa. Wani irin kukan kura ya haɗe da sufa, ya yi tsalle ya dafe masa wuya. Makure shi ya yi sosai, ya shiga kai masa duka yana harbo shi da ƙafarsa. Jin irin shaƙar da Baba Sale ya masa, ya sa Baba Inu ya zuciya, ya wulwulo shi ya damfara shi da ƙasa. A galaɓaice Baba Sale ya yarfe hannu yana dafe ƙugu. Faɗi yake,
Wayyo uwale, ki zo ya karya ni.
Ihun da Baba Sale ya saki ya janyo hankulan mutanen gida. Ba a ɗauki lokaci ba, mutane suka cika wurin kowa ya carko-carko.
Subhanallahi, me yake faruwa Sale?
Baba Ibrahim ya tambaya a razane, dan irin ihun da Baba Sale yake yi, za ka ɗauka farka masa ciki ake yi. Yana daga kwancen ya ɗaga hannu yana ta fitar da numfashi da kyar,
ya ce, Ya Inu, ya Inu ne yake ƙoƙarin datse rayuwata da ɗan Bishiri. Don Allah ku nesanta mu da shi kada ya hallaka mu.
A jiya zuciya Baba Ibrahim ya sauke. Baba Inu ya kicin kicin yana haɗe rai, yana hura hancin cin galaba akan Baba Sale.
Don Allah yaya me kuke yi haka kamar ƙananan yara? Kai ne babba fa. Ko me Sale ya maka ba sai ka rabu da shi ba? Ko kai masa faɗa? Amma yanzu ina daɗi a ce yara suna ganin irin wannan abin da kuke yi. Ta ina za a samu haɗin kansu?
Baba Ibrahim ya rufe su da faɗa saboda lamarin gidan nasa a kullum ƙara taɓarɓarewa yake. Baba Inu ya dube shi a sheƙe,
ya ce, Kai Iro, dube ni da kyau ka kalli ƙwayar idona.
Baba Inu ya magana yana ware daradaran idanunsa da girma ya sa suka fara shigewa, sannan ya ɗora da cewa,
Wane ne wannan?
Ya tambayi Baba Ibrahim yana nuna ɗan Bishiri.
Ɗan Bishiri ne,
Baba Ibrahim ya bashi amsa.
Yanzu Iro ko Sale ya isa ya zage ni, ballantana wannan yaron mai zubin buhun bako?
Duka mutanen gurin suka girgiza kai cike da son ƙara ingiza Baba Inusa, saboda kowa ya san rashin kunyar ɗan Bishiri, don haka yake da baƙin jini a wurinsu. Nan take Baba Inu ya ba su labarin abin da ya faru da abin da Baba Sale ya masa. A razana Baba Sale ya miƙe jiki na kakkarwa, ya nufi hanyar sashensa da gudu don ganin ɗan Bishiri ya yi hanyar. Ya rarumo shi ya riƙo shi, sai kawai ya ɓarke da kuka. Kallonsa suka tsaya yi suna mamakin kukan da yake yi. Ya tako wurinsa a guje yana saɓule birmemiyar doguwar rigar ɗan Bishirin, yana faɗin,
Jama'a ku taimake ni, ɗan Bishiri ya sha maganin ƙarin kuzari. Wayyo Allah, yaya dan Allah ka kawo min ɗauki.
Ya ƙarasa magana yana miƙa Baba Ibrahim shi, sannan ya ɗora da cewa,
Dan Allah kai masa wani abu yaya, kai ne likita. Allah ya sa ba ajalinsa ne yake kiransa ba. Ba don haka ba ina ɗan Bishiri ina shan maganin kuzari.
Yana gama magana ya sake ɓarkewa da kuka. Kaga Sale, kada ka ɓata kanka lokaci. Idan har kana son rayuwarsa ka bani wani abu, ni kuma zan baka lambar mai maganin, sai ka nemi makarin maganin a wurinsa. Bokan Turai ta ina zai san da abin da aka haɗa? Baba Inu ya magana yana sakin murmushin ƙeta. Baba Sale ya zaman bori a gurin yana faɗa,
Akan ɗan Bishiri zan iya sadaukar da komai da na mallaka. Yaya nawa zan baka dan Allah ka bani lambarsa?
Baba Inu ya gaba abinsa cikin halin ko in kula.
Ya ce, Kada ka biya, matsala ka ce. Ni ko yanzu na mutu akwai masu yi min addu'a da yawa.
Jin haka ya sake ɗaga hankalin Baba Sale, ya janyo ƙafarsa yana bashi haƙuri. Babu yadda ya iya, haka ya shiga cikin gida ya ɗauko 20,000 ya danƙa masa. Sannan Baba Inu ya karanta masa lambar mai maganin.
Jikin Baba Sale har rawa yake ya masa bayani akan abin da ya faru. Mai maganin ya tabbatar masa babu abin da zai faru da shi. Sai dai ya ji hankulansa akan su dinga lura sosai saboda kar gaba a samu matsala. Ɗaya bayan ɗaya suka fara watsewa. Baba Inu ya koma sashensa zuciyarsa fes, don shi wannan abin da ya faru ma ya zame masa alkhairi. Yana nan zaune ya ji sallaman Malam Jibrin. Jin haka ya sa ya dubi su Abu, a ƙasashe ce, ke Abu, da fatan kun haɗa wa yaran nan kayansu ko? Ga sallama Malam Jibrin can naji, bara na je mu gaisa. Tunda Baba Inu ya fara magana ta haɗe fuska, saboda Allah ya sani ba za ta iya bayar da yaranta a kai su makaranta allo ba. Yana zuwa ƙofar gidan ya samu Malam Jibrin. Daga gefe wata ƙatuwar mota bus ya gani, kusan rabin mota cike take da yara waɗanda za a kai su makaranta allo. Bayan sun gaisa, Malam Jibrin ya ce, Malam Inu, ina fatan an gama kintsa yaran, saboda direban motar sauri yake, akwai saƙon da ake jira zai bayar a hanya. Yaya Inu ya faɗaɗa fara'arsa yana jin kamar za a sauke masa wani gingime mai nauyi ne daga kansa. Ya ce, Malam Jibrin baka da matsala, yanzu za su fito, amma fa an samu ƙarin yara uku. Shiru Malam Jibrin ɗin yayi, kafin ya ce, yaran kuwa ba su yi yawa ba Malam Inu. A baya fa yara shida kace za a tafi da su. Idan mun yi gaba akwai 'ya'yan Malam Sallau guda biyu da za mu ɗauka. Dole yana jin zafin fitar kuɗin, amma sanin sauƙi zai ƙara samu, ya sa ya zaro 3,000 ya miƙa Malam Jibrin. Ya ce a ƙara da wannan Malam Jibrin, ka sha ruwa a hanya. Ka san yaran ne dukkansu ɗaya. Da su Barau masu shekaru 4 zuwa 5 ne zan bari, amma su ma ai sun ɗan tasa. Allah na tuba, abu da girman ɗan mutum ba wuya. Malam Jibrin ya kalmashe 3,000 ya saka aljihu yana murmushi, ya ce wai shekara 4, menene ma ba za su iya yi wa kansu ba? Ai duka sun tasa, kuma Allah shi yake raya bawa ba mutum ba. A daidai wannan lokacin Malam Isiya ya ƙarasa da ɗansa Musbahu mai kimanin shekaru 12, hannunsa riƙe da ƙaton buhu wanda ya haɗa masa ƙanzo, garin kwaki, sabulu da omon wanki. Bayan sun gaisa da Malam Isiya, ya kawo ‘yan kuɗi ya bashi. Malam Jibril ya ce, Malam Isiya, ya na ganka da ƙaton buhu bayan jakar hannunsa? Akwai yaran da za mu ƙara a motar fa. Malam Isiya ya yi murmushi ya ce, kayan abincinsa ne a ciki. Ai baka da damuwa Malam Jibrin, zan biya ka kuɗin kujera biyu, don tare za mu tafi. Saboda na je na ga makarantar da za a kai Musbahu, mu gaisa da malamin, kafin daga baya lokaci zuwa lokaci na dinga zuwa ina gano shi ina kai masa kayan abinci. Malam Jibrin ya kalli Musbahu ya ce, lallai Musbahu kai ɗan gata ne. Abin da iyaye da dama ba sa yi kenan. Kai ma Malam Isiya Allah ya sa da gaske kake. Malam Isiya ya ce, me ka ɗauke ni Malam Jibrin? Ai yayansa Ɗahiru da ke garin Kaduna yana karatu, duk bayan wata 5 nake zuwa wurinsa, domin na ga halin da yake ciki, kuma na kai masa kayan abinci da 'yan kuɗaɗen siyan abin buƙatu. Kawai kuma saboda ka kai yaro makaranta allo sai ka manta da shi? Yara fa amana ce Ubangiji ya danƙa mana, kuma ranar lahira sai ya tambaye mu akan kiwon da ya bamu. Malam Jibrin ya jinjina kai. Ya yi ini yana jin hakan ya zame ya shige cikin gida yana faɗin zai haɗo kan yaran su tafi. Saboda shi ko ɓarin gyaɗa babu wanda zai ba a cikinsu. Abin da yake ciyar da su ma Allah ya amfana. Yana shiga tsakar gidan ya ci karo da su Basiru kowanne ɗauke da ƙaton buhu a kansa. Iyayensu ne suka ɗauko ƙanzo da garin kwakin da suka tanadar musu. Ku yi sauri ku shirya su. Barau, Idi da Ira ƙarami su ma da su za a tafi. Sororo suka yi jiki a sanyaye. Larai ta ce, don Allah mal, wallahi sai an tafi da su. Tun da na rantse babu kafara. Idan sun zauna yaran uwar me za su yi mana? Kun fi son yara su zauna babu ilimi, mutanen gari su dinga zagi na? Sanin halinsa na kafiya ya sa su Larai suka fara shirya ƙananan yaran, kowace tana share hawaye. Banda Abu da ta ja ta tsaya ta ƙi motsawa. Ke biki ji abin da na faɗa ba ne? Ya ne ya faɗa yana haɗe rai. A gaskiya malam ba zan iya bayar da Bukar da Malama a tafi da su ba. Dududu shekara Bukar nawa? Ko 5.5 bai rufa ba. Shi kuma Malami shekararsa 4. Idan sun je wa zai kula da su ya ba su abinci? Abu ta faɗi tana ƙanƙame Malami. Ran ya ne ya ɓaci. Suka shiga ja in ja, yana jan Malami tana ja. Daga ƙarshe ya ɗauke fuskarta da mari, sannan ya fusge hannunsa suna ihu da kuka. Abu tana yi ɗan yana yi, ya nufi hanyar fita. Da gudu Abu ta bi shi da tsohon cikin jikinta. Ya waigo a fusace ce, wallahi Abu idan har kika tako zuwa soran gidan nan a bakin aurenki, tunda baki da hankali. Abu ta yi tiris, tana jin wani irin ɗaci a ranta. Iyata! Malami ya faɗi cikin kururuwa. Da gudu Abu ta rufa masa baya har ƙofar gida. Yana zuwa ya danƙa Malam Jibrin su, ya fusge su kamar kaji ya watsa su a cikin mota. A zafafa ya ne ya koma cikin gida, Abu ta bi shi tana kuka.
Ya waigo yana faɗin, "Daga nan ki wuce gidan ubanki. Na warware ragowar igiyar kanki." Daga haka ya shige cikin gida. Kuma da haka ake jefa yara a masifu. Sai kaga idan an watso su sun shigo birnin, ba wani karatun arziki suke samu ba. Sai dai su ta faman wahala suna bara da ganta falfal. Kaga yaro bai fi a wanke mashi kashi ba yana neman abincin da zai ci. Ta yaya wa'annan 'ya'ya za su ji kan mutane? Ta yaya za su ji kan iyayensu? Allah dai ya gyara. Allah kuma ya sa mu gane gaskiya. To, wannan gidan gandu na gidan likitoci akwai cakwakiya. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.